الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wani ibtila'i ya sauka gare mu a garin Ƙofar Danya ranar Alhamis, inda yaran daji suka farma garin, suka kashe mana mutane aƙalla waɗanda ni na tabbata an ka kawo min report, kuma ina da sunayensu, mutum 36. Sannan sun ƙone mai yawancin gidajen mutane, sun sa musu wuta.
To, mai martaba, kamar halin da ake ciki yanzu, ya al'amur, ya yanayin garin yake kuma da nan ƙasar yankin da aka yi wannan abin ya ta'addanci nan?
To, alhamdulillah, ƙasa dai insha Allah muna nan zaune lafiya, muna ta roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen wannan matsala. Kuma can wannan garin suna nan suna komawa, suna tattalin yadda za su yi su ɗan gyara gidajensu. Kuma mun jawo hankalinsu ga cewa su sani al'amari Allah ka kawo shi. Kuma duk abin da Allah ya kawo, musulmi ya kai hannu ya karɓa, Allah zai ba mahita. Domin wannan abun mu ɗauka daga Allah ne. Ba wani abun da zai faru ba da sanin Allah ba. Duk abin da ya same ka Allah komai ka samu ba. In ka tsaya kan haka, alhamdulillah, za ka samu natsuwa ga rayuwarka kuma ka zauna lafiya.
To martaba, me kiran ka ga gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro gwamnatin jiha kamar
Wannan kira na gwamnatin tarayya, muna roƙo don Allah a taimaka a ƙara yawan jami'an tsaro a jihar Zamfara. Domin halin da ake ciki abin yana ta muni. Don haka a taimaka a ƙaro mana jami'an tsaro. Gwamnatin jiha tana iyakar ƙoƙarinta, amma jami'an tsaron kusan in ce sun yi kaɗan. Don haka idan aka ƙaro, in Allah ya so, da addu'o'in da muke yi da kuma tausayawa Allah, muna ganin Allah so za mu samu sauƙin wannan al'amari.
To da ƙarshe, me kira ga al'ummarka ganin wannan al'amari ya faru a wani yanki naka, ila kada a wani abu ya faru kuma daga baya?
Abin da a kira na ga al'umma ta, koyaushe nakan yi taro da uwayen ƙasa kuma in ce su koma su haɗa ma hakimansu. Wallahi ga waɗanga abubuwa da ka faruwa, mutane su koma su gyara da Allah. Duk wani abu da za a yi in ba a gyara da Allah ba, to abubuwan nan suna da wuya. Don haka ina kira ga al'umma wannan ƙaramar hukuma su koma ga Allah, su ci gaba da addu'o'i na yau da kullum, a ci gaba da istighfari, a ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. To insha Allah, Allah zai ba mu mahita.
Wato da yake abin ya faru ranar Alhamis, mun sanar ko kun sanar da gwamnati game da abin da ya faru, kuma wani kuma mataki ta ɗauka ita gwamnatin jiha?
Eh, mun sanar da gwamnati insha Allah. Kuma in Allah ya so, gwamnati ta ɗauki mataki. Domin tun da abin ya faru ina Gusau. Kuma ina tabbata ma cikin ma Government House na kwana, ni cikakken bayani, kuma gwamnati ta ɗauki matakan da duk ya kamata ta ɗauka, wanda yake ba sai na faɗe su a nan ba.
To muna
Sir, English, if you can just summarize what happened.
Some.